Hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Bajoga.
Umama.
Dan ubanka ni ne zaka zo ka tankaɗi kirjina? Ka san ni waye kuwa?
To waye kai? Waye kai? Waye kai?
Eh, lallai kai ko ubanka da imutu mai rantalelan kan nan kamar kan tururuwa, mai kan kunda ɗin nan, mai kan kwalo, uban nan naka da ya mutu, ko shi me yayi? Nace da kai me yayi? Me yayi me yayi saballanta na kai guda nawa kake me kuda bare ruwa masa dan ubanka.
Umama.
Farfasa ma baki anan.
Umama.
Au.
Bari in gaya ma.
Yalla bai din mata ga gari sai kuwa.
Waye yalla bai?
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya ciko da ƙozo girman niya idan ya zo sai ka shirya
Umama. Kuma bari in gaya ma wallahi yadda zan ture ka kan wannan kujerar.
Ai ko wannan kujera kai
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji.
To billahi allazi la ilaha illa huwa Tsakanin ni ma.
In kai har ta huda hanji. Sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji. Basu bayar masu rikai sun zo don su karɓa. Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani. Mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba.
Kayya. Ga na fatasku.
Duk saƙonninka da wani ya matsi da kake da ni ya dawo kunne na. Me yasa kake tare mana wai kana tuhuma ta?
Akan na zargin ka da cewa ana haɗa bita da kulle a gidana.
Ni kake zargi matu?
Ba zan zarge ka ba.
To ba wani abu bane. Mai girma mai gari ne. Ya ce min na bawa mai ɗakin ka. Saƙon nan.
To na me?
Yawwa, kuma kai baka san mai girma mai gari akan saboda me yake haka ba.
Me ya sa?
Saboda ana so a dawo da auren Binto.
Ana so a dawo da Binta daga binni kenan aurenta zai yi?
Ana so a dawo daga Binto, a dawo da Binto daga binni ta dawo ƙauyen nan. Binto ake so a dawo da ita.
To ai tsaya ka ji in gaya maka wannan abun alhamdulillah in dai haka ne, in dai da dawo da Binta ne to na ji daɗi. Wannan abu ne ma ina ƙaunar sa ina jin daɗi akan haka.
To ka gani ashe ma kai ake wa ma ba ma mata To ka gani?
Gata ake mun wallahi. Ba komai, na gode Allah ya saka da alkhairi. In Allah da ni zan koma za mu tattauna da An gama kar ka wani damu.
Ku ringa bincike din an yi abu ba wai a
Ba komai.
Na ga Binto ina an dare ta kafa kwa mura.
Binta ake cewa.
To Binta.
Yawwa to na gode, na gode.
Mama ƴar mutan dodore, kan taliya mu ba ta da bashi. Kama da wani ba ta ne idan ka je wani ba banza ba. Banza ruwa ba zai tsami ba, in ba zaki da guntan nono.
Kaɗan warware saboda in mun je gurinta shi ke ɗan baka da matsala.
Wai ka taɓa sha ne.
Waye ni a ko kaɗan ko alama. Yawwa na ga gaba kake ka bari na san gidan. Kana ji na ka tsaya ka nutsu. Ba jijjiga na ce kai mun ba. Yarinyar nan in ka ganta kin kowa wanda ya rasa. Yarinyar nan kyakkyawa ce. Kin kowa wanda ya rasa. Kuma in ka dubi surarta daga ɗewarta daga babban yaya.
Ni fa na san gidan nan ba kai ba, na ƙara dada ta maka. Yanzu gidan nan fa an zo. An zo gidan nan. Eh, nutsu. Ka nutsu.
Sirkan zamani.
Babban yaya? Waye ɗin kama wannan ajiyu?
Sirkan zamani ne.
To. Ni zan koma daga wannan layi.
Wayo Allah na.
Ka ji ko? Yakwa. Ka ji ko? Yakwa. Kaga ina daga nan layi. Babban yaya? Gani. Wai. Yaya, ji kake wai kai kana mun wa'azi ne ko me? Kai kira ni na zo.
Me kake a nan?
Kai fa kira ni na zo. Ka ga aban nan? Ta. Na fa gaya maka. To.
Salamu alaikum.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ba wannan ne. Wallahi in yi mata yin komando wallahi in duro a kafaɗa ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai ma ɗan nan gidan ne?
Ban gane ɗan nan gidan ne ba. Me ka zo yi ne?
Na zo gurin 'yan London na zo.
O ita ma san ka take?
Tana ciki ne?
A ba ta nan.
To ina ta je?
Ɗan London ba ta nan, ta tafi Lagos.
Yaushe za ta dawo?
Sai an matsa daga ganinta. Ka
To ni na matsu.
to ka biya kuɗin jirgi sai ta zo in kana son ganin ta, in kuma ba ka son ganin ta ka bar ta kawai malam. Ni ban ma san me ma gamin kashi da kanshi ba wallahi.
To nawa ne? Sai in ba da, ai tunda ina son sai in ba da.
10,000 za ka kawo. Haba.
To bari gani.
Kuma cip cip. Kuma fa haka ne wallahi. Amma da wannan kuɗin da ka ban a jikina na ji ba su kai 10 ba. Amma tun da sun shiga dai ka haci kwan. Bayan Allah.
Bai cika ba, zan kawo, zan cika saura.
Yaushe?
Zan zo da kaina in kawo.
A ni ba na buƙatar ganin ka ne ai. Na fi so he ta zo ka zo kawai tsakaninku ne. Ni dai ka aiko.
To magana zan zo da kaina sai in kawo.
Kaga za ka to ƴan London za ta zo.
To shikenan.
Har da ƴar girin Palace.
Yawwa shikenan. Sai an jima.
Amma ƴan Rasha ce to madalla.
Yawwa.
Ka ji wannan ne wai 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 neman ƴan London. Wallahi da arzikin sai wallahi irin wannan hisa ba a rena mutum wallahi. Saboda baka san ɗaukakar da Allah ya ma ba. Yanzu ka duba bayan Allah nan fa haka ka gani ban da ko sisi, amma a haka kaga ya fito da ƴan dubu dubu. Ni yanzu ka ga na zare hidin fitsari nan amma ban da ko sisi a jikina. Wallahi ɗan London ba ta nan ma arzikin ta nake ci. Ina jin ma shago zan haɗa Allah a ƙofar gida in sa labule duk wanda ya zo kawai ta shiga in dinga ware mar.
Salamu alaikum.
Lafiya.
Zuwa ne ku bani kuɗi.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
To a ina za mu samu kuɗi mu baka?
To ai ba mu za ba ma mu tsaya tsaya anti. Ai ba ma mu za ka tambaya kuɗi ba. Can za ka koma dangin mahaifinka ka tambaye su kuɗi. Don kaga muna ja muna bulbul shikenan sai a sa mana ido?
A'a, kamar yaya, kamar yaya. Saboda kun fara tawara maza a gidan nan saboda babana ya mutu. Gashi nan kun yi bulbul da ku.
Oh, hey!
Eh? Eh?
Ah! Ki ji yaro.
Ya dame ku kenan.
A! Wa yaro?
Kai ɗin ɗan iya. Kai ɗan iya ka fita daga idonmu ba ma son rashin kunya.
Ni fa a bani kuɗi ko kuma wallahi tallahi ai tashin hankali. Yawwa.
To Allah ya raba mu da tashin hankali.
Eh, a bani kuɗi.
Shaf, lalle ma yaron nan. Akwai daman jira kake baban naka ya mutu? Ka zo ka ne mana rashin kunya har cikin gida?
To billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya muku. Yanda kuka bulbul ɗin nan zan iya ɗaukar guda ɗaya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Wallahi.
Kin ga ƙarshen duniya.
wasallama.
Ka ɗauki guda ɗaya a ina.
Ki ji yaro da rashin kunya?
Ƙoƙari zan yi sosai.
Ƙoƙari.
Dole in kama zaɓa.
Lalle tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya.
Zan yi ƙoƙari sosai.
Kina ƙarshen duniyar ya zo?
Wallahi zan yi ƙoƙari.
Allah yanzu kuma sai ka ce kana son ɗaya.
A a a a da gudu.
Kar ka manta haihuwarka ne fa kawai ba mi ba. Kai yaro.
A a, ki daina ce da ni yaro dan duk cikin kunnan ba ta haifan.
Amma ai mun goya ka.
A.
Alhamdulillah. Gaya masa ya ji.
Da shi bai da kunya.
Kuma wallahi ki bar gani ke ƙwaƙwaƙwal nan, wallahi ɗauke ki zan.
La. To bari in gaya ma ɗan iya. A koma ƙauye. Ka je ka karɓa a hannunsa. Ai mu ba a ban mana dukiyarsa ba, mu ma duk karɓe suka.
To billahi allazi la ilaha illa huwa zan je in dawo.
Ka daɗe baka dawo ba ɗan iya.
Wallahi zan je in dawo. Kuma sai an raba mana gadon mu wallahi.
Ka
Sai an raba gadon nan an ban na.
To ka je ka same su a raba ai, ka je ka same su a raba.
Kunya. Saboda kai wuyanka ya ki ji fa? Ki ji yaro mu raini yaro a hannunmu.
Kin san Allah da mun sani da daka shi muka yi a cikin gidan nan. Kuma sai ka dake shi a ce ka daki ɗan kishiya.
Wannan bala'i da mun yi kama. Kam. Allah ya kyauta.
Eh lalle Yayi kyau.
Wai bulbul. Bakin ciki ake kawai dan.
Eh, an ga ka ɗan yi bulbul kana tara zaura.
Kar ka yi zawarci sai mu zauna haka.
A'a ba zai yiwu ba.
Saboda miji ya mutu.
Ba zai yiwu ba.
To yanzu ma aka fara.
Da mu ne muka mutu da ya daɗe da auren.
La.
Ni na rasa ta inda ma wai ita.
Yanzu saboda ba ku da mutunci, ba so kuke ku ga ina kwanciya lafiya lau ba. Yanzu abin da kika yi min, kina ganin kin kyauta? In ɗauki kuɗi na masu kyau in bayar a siyo min tabarma domin in rinka ɗan hutawa ga zafi yayi, shine za ku siyo min tsinanniyar tabarma? Wannan tsinanniyar tabarmar har ta zo ta mutu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, biya na zaki.
A'a, a'a, dakata, ni ba ni na siya ba, ga wanda ya siya, ba ni na je na sai tabarman ba. Ga wanda ya je ya sayo.
Kai yanzu kai kuɗin nawa da aka ɗauka ka siyo min tabarma aka baka, shine ka siyo min wannan tsinanniyar tabarmar? Saboda ba mutunci ne da kai ba? A ina ma ka siyo min tabarmar nan ne?
A wani kamfani na je na siyo ta, ni bana ganewa, yana da hoton samuwar ɗin jaki haka.
A jaki? Yanzu kai za ka siyo min tabarma mai aminci, shine za ka ga hoton jaki ka siyo min tabarma? To billahi lazi ba zan haƙura ba. Na rantse da Allah na baki zan jibga ma. Na rantse da Allah na jibga maka baki.
A'a baba, dakata. Kar kai masa baki, shi ma rashin sani ne yasa yi ma haka. Da ya je rumbu ya sai ma tabarma, da duk haka bata kasance ba.
Yanzu kina nufin wannan tabarmar ta hannunki ita ce tabarmar rumbu din?
Kwarai da gaske baba, domin kuwa ta kai wata 5 nima a hannuna, kaga ba abin da ta yi.
Wata 5? To wannan da kika gani wannan tsinanniyar ita kuma watan ta ɗaya ma har ta lalace saboda cuta.
Baba ai rumbu ba ɓoyayyen waje ba ne. Da ka je da kanka ka siyo da ka huce takaici.
Lallai kuwa.
Ko kuma a wajen dilolinsu duk inda ka je za ka samu tabarmar rumbu a sauƙaƙe.
Eh haka ne wallahi.
Baba, tabarmar rumbu fa ake magana. Aminci na gaske, ga ƙarko ga inganci.
Ni kaina na gama shaida daga kalamanki, in dai magana ake ta tabarma da inganci, to in dai ba kamfanin rumbu ba an tafi bulayi. Haka ne. In gani, in gani. Allah, ka ji aminci. Ka ji aminci. Kana riƙe tabarmar kamfanin rumbu. Kana riƙewa za ka san akwai aminci wallahi. Kamfanin rumbu ɗaya tamkar da dubu duk faɗin Najeriya. In dai magana ke ta tabarma, ka kwanta a tabarma ka ji kamar ka kwanta a katifa.
To baba, daga yau kamfanin rumbu zan ringa zuwa na siyo maka wannan tabarma.
Tunda ni gurgu ne ni ko ban san ina zan je in siyo tabarmar ba. Ban ni da na baka kuɗin ka sayan mai jaki ba cuta ta kai ba?
Mai gida, in dai tabarma ce duk faɗin Najeriya babu kamar rumbu.
Ayyara ye rumbu, ayyara ye rumbu, yara ye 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 rumbu.
Insecurity is the most disturbing problem within our societies.
Security operatives are doing their possible best to tackle the problems.
Ko sun saya ko ba su saya ba, tilas ba lallai ba. Gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye.
Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya faɗi.
Dubishin ɗin Marhaba Sinima, over.
Still in work, I'll call you back.
So nake na kama su cikin ruwan sanyi.
I'm telling you, ki ba a hankali, ki shiru da bakin ki. In kuma ba haka ba, wallahi I'm telling you, ina ga miki sunan ki muciciya.
Kisa!
I'm telling you fa.
To ya aka yi ne kada?
Mara kunya, ina jin ka.
Mai gida! Ka bar mu mu cinye shi mana.
A takuye, gatan uwarka takuye. Na sa aka shi ka.
Yana riƙe ma ba.
Za mu haɗa a gidan kiɗa.
Da sai na ba wa ƙasa ajiyar ka.
Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsiraren 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita ta nan su zalle mana, in mun fita ta nan su zalle mana. Mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su ba ne a gaba da mu. I cannot tolerate it.
Daban-daban, daban-daban.
Mazaje suka zo da makamai har makaranta na.
To wallahi ba za mu ƙyale su.
Dan daba ne fa.
Kowanne ɗan iska ne.
Ba zai yiwu ba, mu ba za mu ɗau wannan ba.
Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Abba Stephen SYA and Ismail Muhammad Engineer.
Baka ki kai ganganci.
Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director Jibrin Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyan Ali. Daban-daban, daban-daban.
To na miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran?
Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina.
Ai ba za a turo a zuwa kira ni.
Kilishi ƙaryar wuta yake. Ka tane.
Daban-daban, daban-daban. Daban-daban, daban-daban.
Dole ne a kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma na rantse da Allah duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi, domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai.
It comes to you on YouTube site SYA Hausa 24 TV every Wednesday in a week.
Wai me yake damun ka ne?
Ka riga ka san fa me yake damuna.
Wai agolan wajen ka?
To ina da matsalar ta wuce shi ne?
Agolan Tage, kamfanin Tage Entertainment ke gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Agolan Tage.
Agolan Tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa.
This is my palace, nan gidana ne.
Amma da za mu tafi mun rufe gidan nan kuwa?
Ba mu rufe ba, buɗe yake.
Duk dalilin da ya saka saurayi auren gyatuma, to tabbas ba zai wuce cimma buri ba.
Wannan auren nan kawai dai na yi shi ne dai, ni dai ga na ango.
Za ka iya tura matarka unguwa?
Yau kuma tun asuba na caji. Na yi mafarkin sai na ga sama da mutum 7,000 sun sake biyo ni a guje kwa da wuka. Ke ya kamata in zo in samu in tura tsangayar mato ki karɓo min magunguna a zo a haɗa min in sha. Yanzu tare za ku je. Kar ku yi sauri, ku ba a hankali. Mace ta yi sauri sai a samu matsala. Da yaron nan da uwarsa na saita musu hanya sun tafi unguwa. Ko a ɗakin ka, ka ɗan raba mana wani guri dan Allah in samu.
Wacce zan haɗa ka da ita yanzu 'yar hannu ce.
Kasa nayo daga sama nayo kifin dawon.
Ya rikirkita shi, ya sabota shi, sannan ya hana shi cimma wannan buri nasa. Shin ya kamata ya yi da shi? Duk a cikin shirin
Agolan Tage, Agolan Tage.
Masoyina take.
Allah ka Dan girman Adam Muhammadu Rasulullah ka taimake.
Ni kai nake so.
Wala!
Shiryawa Suleiman Mikel, ba da umarnin shirin Ayatullahi Tage. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis a tashar Dan Momi TV da ke kan YouTube channel. Ku dai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an samu ku wannan ƙayataccen shiri. Agolan Tage na nan tafe.